Zamowa ƙarƙashin mutumin kirki maganinsa ka zama mutumin kirki. Amma kana ƙarƙashin mutumin kirki ba ka zama mutumin kirki ba, ba ruwan Allah, banza ne kai. Kusanci da miji dai da mata, ai kusanci ya ƙare. To ga mijinta annabi, ita 'yar wuta. Annabi Nuhu shi ya haifi Kan'ana, ɗa da uba ba kusancin da ya fi wannan. Annabi Nuhu ya zama manzo ulul azmi ba, amma Kan'ana me ya zamo? Sauraka idan Allah bai shiri mutum ba, ba yadda za ka yi ka shirye da shi. Kuma ka ga ikon Allah, in ka zo kisan Annabi Musa, Allah da zai ba Annabi Musa annabta sai ya kai shi inda ake saɓon shi, inda ya fi na kowa. Aka ɗauke shi aka ce je ka rayu gidan Fir'auna mai cewa shi Allah ne, ka ci abincinsa, ka kwanta a shimfiɗansa, a kira ka ɗansa, ka taso kuma mai da kai manzo. Zamowa a wurin bai cuce shi ba. Amma Musa Samiri fa, Musa Samiri shi kuma ɗan zina ne, a cikin Bani Isra'ila aka yi shi, da uwar ta haife shi ta ji tsoron, ta ji kunya, ta je ta sa shi a kogon dutse. Allah ya nufin yadda zai ga dama a wurin, ya aiko Jibrilu yana ba shi nono. Jibrilin da ake aika wajen manzanni, shi ya shayar da shi har ya girma ya dawo shiga cikin mutane. Shine ya malamai kace izal ma lam yukhlaq sayidan min al azal faqad khaba min rabbi wa khaba al mu'ammali, fa Musa alladhi rabbahu fir'auna mursal wa Musa alladhi rabbahu Jibril kafiru. Idan dai abu ai mutum mai arziki ba, tsiya ya tabbata kan shi. In ba haka ba, ya za ya ce Musan da Jibrilu ya rena ya zama kafiri? Jibrilin da ake aiko shi wajen annabawa, Musan da Fir'auna da ya yi da'awan cewa shi Allah ne, fa hashara fa nada fa qala ana rabbukum al'ala fa akhadha Allahu nakala al-akhirati, wannan Musan ya zama annabi. To ka bar ma Allah shiriya dai na Allah ne, man hadihi Allah huwa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. To a nan Allah subhanahu wataala ya ce tsohuwa dai ki tafi, ba matar Ludu ba ne, a haɗa da ita.